Kamun wannan yarinyar, ba ni wannan yarinyar, ba ni wannan yarinyar mu gani. Hello, kuna ganin ta? Yau kun kama wani darasi na daban. Ba ki sani ba ko? Kun ganta? Kun ganta? Ga hannuna, ga shi. Kuna gani? Kuna gani? Ga yatsa na ɗaya, ga yatsa na ɗaya, kuna gani? Ya rufe kunnenta biyu? Ya rufe? To in ya rufe wannan kun ba shine zaki wanke kai ba? Ruwa ba zai shiga kunnenta ba. Kuna gani? Ruwa ba zai. To ke kuma kiyaka? Ba wanke hammata ba, kina ta shashafa jiki. Wannan karnin, muna ganewa? Wannan karnin haka zai zo ya riƙa wari, zai taru. Ta fito daga ciki, ga karnin zama a ciki ta fito, ga rashin wanka. Mun gane wannan? Misali a ce mutum ba lafiya yau a kwance a kwance, wannan kwance da suke su ma gajiya suke yi. Shi yasa wani lokacin ake ɗaukar su a ɗan girgiza su, a ɗan musu rawa, a musu waye waye, don su ɗan yi kamar exercise. Za ki zo ki zauna yawanci a bayan duwawun yara, bayan duwawun yara, kun ga yadda cikin su yake, za a zo a yi wannan zururun. Ruwan mai ɗumin za ki zauna sai ki zururu don a gasa wannan wurin. Za ki ga wani lokacin in kin yi wannan zururun sai ki ga kaman tana butsara bayan gari, sai bayan gari ya fito burr, ana yi wa namiji, ana yi wa mace, sai ki ga ya burr haka. Ciki kuma za a mammatse, a mammatse, a mammatse saboda a yi exercising su gabanta, gabanta, gabansa, in namiji ne ko mace ne, gabansa, gabanta, duk ko ina za a bi a daddanne, a daddanne, a daddanne, a gyaggyara. Mun gane wannan? Yawwa. In kika yi za ki iya sa kafa ki ɗauko soso, kina ji, soso mai laushi na yara, sai ki wanke wuya, hammata, ko ina. Sabulu ana iya, akwai sabulai da ake haɗa wa yara. Mun gane wannan? Sai a zo a wanke ko ta ina, a wanke hannunki. Wayannan yatsu guda biyu naki, in kan jariri ne zai rufe wannan kun, zai rufe wannan kunnen, zai rufe wancan kunnen. Idan jariri ne, kamun wannan yarinyan, ba ni wannan yarinyan, ba ni wannan yarinyan mu gani. Hello, kuna ganin ta? Yau kun kama wani darasi na daban. Ba ki sani ba ko? Kun ganta? Kun ganta? Ga hannuna, ga shi. Kuna gani? Kuna gani? Ga yatsa na ɗaya, ga yatsa na ɗaya, kuna gani? Ya rufe kunnenta biyu? Ya rufe? To in ya rufe wannan kun ba shine zaki wanke kai ba? Ruwa ba zai shiga kunnenta ba. Kuna gani? Ruwa ba zai. To ke kuma kiyaka? Ba wanke hammata ba, kina ta shashafa jiki. Wannan karnin, muna ganewa? Wannan karnin haka zai zo ya riƙa wari, zai taru. Ta fito daga ciki, ga karnin zama a ciki ta fito, ga rashin wanka. Mun gane wannan? To karɓe ta, yi haƙuri. Sannu ko mama na, yi haƙuri. Mun gane wannan? In aka zo aka yi wannan, idan zaki wanke gabanta a lokacin ake ganewa, zaki wanke gabanta, wani lokaci sai ki ga wata tana fitar da wani abu kamar majina. Wallahi wata uwar haka take barin mata haka tun daga kankanuwanta bata kai ko ina ba, zaki ga ta fara wari. Wankan mace daban ake yi saboda yadda Allah ya halicce ta. Haka zaki zauna, ba sabulu zaki ɗeba ki sa mata ba, ba sabulu zaki sa mata ba, ki sa ya kuma ki tabbatar da kina wanke farce, kina tsaftace hannunki, sai ki zauna ki wanke mata da kyau, ki wanke mata, ki dan tsantsame mata. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Idan an zo shafa mata mai, mai zaki iya shafa mata man zaitun, zaki iya shafa mata man kaɗanya, zaki iya samun man kaɗanya ki haɗa da man kwakwa ki shafa mata. Yanzu da ake duniyan pampers, wannan ɗin ma zaki iya sa a cikin pampers ki shafa mata a wurin gaba ɗaya kafin a sa pampers.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.